Juma'a 3 ga watan 10 2025. Ci gaba da karatun littafin As-Sunan ko Sunanu Abi Dawud As-Sijistani rahimahullah. Muna nan cikin kitabun nikahi. Bi idnillahi za mu tashi babun fir rajul yatazawwaju al-mar'ata fa yajiduha hubla. To, hadisin da suka kafa Imam Abu Dawud ya kawo shi a wannan babi, da kawo shi da rashin kawo shi duk abu ɗaya ne. Kasancewan babi hadisin a cikin babin, inda ba shi ma duk ɗaya ne, saboda hadisin bai inganta ba. Ibn Qayyim ya ce hadisi ne mutaribun hukman wa sanadan. Da ku ji kuma. To yanzu misali, kamun mu je ko'ina, yana faruwa fa wannan abu. Ka auri mace, ka same da ciki ko ba naka ba ne. Kaga wannan kam asalan ma kar a yi auren tukunna. To in an yi fa, ɓatacce ne. Ba magana ya ƙare ba? Kaddara an yi, amma ɓataccen aure ne. To, gun dukkan mutane, ma'ana ina nufin malamai. To wannan akwai khilaf fi ma bainal ulama. To, babun fi rajul yatazawwaju al-mar'ata fa yajiduha hubla. حدثنا مخلد ابن خالد. Hadisan Makhlad da Ibn Khalid ba sa da yawa a nan cikin littafin, duk da muna ɗan tsitsinta ɗaya bayan ɗaya. Shi ne wanda muka taɓa da labarinsa akan ya fita daga Maghribul Aqsa, Spain kenan, Andalus. A lokacin kuma Imam Ahmad bin Hanbal yana da rai. Ya tafi da burin ya je ya samu karatu gun Imam Ahmad bin Hanbal. Ya je kuma ya tadda shi cikin mihna, abin da suke ce masa mihna, ya shiga cikin jarabawa, ya samu saɓani da gwamnati. Gwamnati suka sa doka kar ya sake karantar da kowa, kar a sake taruwa a ƙofar gidansa. To shi kuma wayannan ranakun ya ji. To Zahabi ya kawo wannan kisar duk da bai ce komai ba kanta. Kissa ce kawai juzafa ne bila khair. Ya dinga, ya je gun Imam Ahmad ya ce masa, gashi na zo daga wuri mai nisa kuma kai ka kawo ni. Imam Ahmad ya ce masa, kaga halin da nake ciki, zuwa gona hatsari ne gare ka, hatsari ne gare ni. Saboda haka kawai ka san abin da za ka yi. Sai ce shi fa ba zai iya wannan dogon tafiyar ba da ƙafa da dabbobi, ya zo kuma gashi kana numfashi, ya zama abin da ya kawo ni ba zai yi, ban samu ba, ba zai yi ba wannan. Daga ƙarshe shi ya nema wa kansa mafita, ya samu hikima, ya ce to ni zan kama titi yanzu kamar layin nan, zan dinga zama gida-gida, ƙofan gida-gida ina bara a matsayin kuma mahaukaci. Shi ɗalibi har mutane su saba da ni. Yanzu ya zo ya kullum sati a sati, kullum mai wucewa zai same shi a tsugune a ƙofan gidajen mutane, kamar mabarashi, kamar mahaukaci. Wa zai kula da shi? In ya kwana biyu sai ya ƙaura ya koma gidan can. Ashe shi ya san me yake yi. Layin ya kamo, yana kwana ɗaya biyu a ƙofan gida, wa zai kula shi? Har ya samu ya zo ƙofan gidan Imam Ahmadu bin Hanbal a layin bara ba. To da ya zo, da ya wuf ya shiga, shi kenan magana ya ƙare. Wa zai sake neman shi wannan mutumin? To wai suka ce haka ya shiga har ya same shi, ya samu ilimi a gare shi saboda neman isnadi ali. To shi ne suke ce masa wato Makhlad ibn Khalid. Hassan ibn Ali da Muhammad dan Abis Sari shi kuma sun ruwaici hadisin ta ma'anansa ba lafazi ba. Qalu, dukansu sun ce Abdurrazzaq ya ba su labari. Kaga kenan wannan shi zai tabbatar maka cewa shi Khalid ibn Makhlad Zai iya haɗuwa da Ahmad ibn Hanbal, tunda malaminsa ya karɓa gun Abdurrazzaq, shi kuma Ahmad ya karɓa gun Abdurrazzaq. To daga Ibn Jurayj, daga Safwanu ɗan Sulaim, daga Sa'id ibn Musayyib, daga wani mutum a cikin Ansar. An samu matsala ta farko. Ibn Abi Sari ya ce ba rajul min Ansar ba ne, rajulu ne min ashabin Nabi. An samu itirabin farko, wannan shi ake ce masa itirabi. Walam yaqul min al-ansari sun mattafaqu duka, wato da shi Hassan dan Ali da Muhammad ibn Abi Sari duka ittafaqu, yuqal lahu, mutumin ana ce masa Basra. To wannan ma itirabi na biyu, domin an yi ta cece ku ce kan tabbatar da sunansa ma tukunna. Wani lokaci a Basra ne, wani lokaci a ce wani abu ne, sanda aka kawo sunaye guda bakwai ko biyar. Wannan itirabi ne. Wa zukhtilafi sanadin aw matanin mutaribun inda uhailil fanni. Wannan kuma abin da ya faru kenan anan. Qala, to ga abin da Basratu ya ce: tazawwajtu imra'atan bikran min sitriha, na auri budurwa ‘'yar ƙanƙanuwa na aura. Fa dakhaltu alaiha, sai na shiga da niyan saduwa da ita, fa iza ya hubla, sai na same ta da ciki. Sai ina za a yi, ba ƙara za kai ba? Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallama, da annabi ya zo ya ce alaihi salatu wassalam, a dai yadda hadisin yake, annabi ya ce lahas sadaqu bimastahallat bimastahalalta min farjiha. Hukuncin farko, za a ba ta sadaki saboda saduwa da kai da ita, ta ci sadaki. Sadakin amma sadaqul mithli. Walwaladu abdullaka, wato a ce zai yi kenan jariya ce ma ko, wato baiwar wani ce, wani watakila ya shiga da ita ta ɗauki cikinsa, shi kuma ya zo ya aura. Zai iya saya ya auren, zai iya auren baiwar wani kuma, amma dai wannan kam tamkar dako kawai yake yi, domin ya zo ya haifu da ita ma ɗan ba nasa ba ne. To amma nan kun ji walwaladu abdullaka, ɗan ya zama bawanka in ka sai uwar ba. Fa idza waladat, to bayan haka kuma fajliduha, idan ta haifi ɗan a kai shi gidan reno, ita kuma sai a mata bulala na zina. Kuna tare da ni? Ibn Abi Sari ya ce fajliduha, shi kuma Hasan ya ce fajlidha, wato wannan yayi ifradi, wannan yayi jami. Aw qala fahudduha, wannan duka ɗaya ne, da fajliduha da fahudduha abu ɗaya ne. Qala Abu Dawuda rawa hadha al-haditha Qatadatu an Sa'id bin Yazida an Musayyib. Wannan Qatada ya ruwaishe shi ga ta hanyarsa. Yahya ibn Abi Kathir ya ruwaishe shi daga Yazid bin Nu'aym daga Sa'id bin Musayyib. Adawu Khurasani ya ruwaishe shi daga Sa'id bin Musayyib. Dukkan su arsaluhu kulluhum, suka ce hadisi ne mursal, baya zuwa kan manzon Allah. Wa fi hadisi Yahya ibn Abi Kathir anna Basra tabnu Akthama, kaga ya ƙara mana abunda ba mu samu a baya ba. Lafazin Yahya ibn Abi Kathir mun ƙaru da Basratu can da aka ce mana wancan mutumin rajulun min al-ansari ko rajulun min ashabin nabi, ba shine Basratun ba. To Basratu ibnu Abi Basra tabna Aktham ne, wato mun ƙaru da sunan mahaifinsa ana naka ibn wa kulluhum qalu fi hadisi ja'ala al-walada abdan lahu, amma dai sun haɗu kan cewa yaro ya zama bawansa. To Ibn Qayyim yace hadha al-hadisu qad daraba fi sanadihi wa hukmihi, da isnadinsa da hukuncinsa akwai abu da ba tabbas ciki. Kawai abin da aka fassara idirabi, abu ba tabbas, akwai abun da bai tabbata, yana rawa, bai tsaya gun guda ba. Ismu sahabiyu rawihi, wasu suka ce Basra, wasu suka ce Nadra da nunun, wasu suka ce da ba'un, wasu suka ce da sinu ne Basra din, ba sadun bane. Wasu suka ce Nadratu ibnu Aktham al-Khuzai, wasu suka ce a ba Khuzai bane, Ansari ne. Wasu suka ce Basratu ibnu Abi Basra al-Ghifari ne. Kuna jin da idrabi kuma ko gane idrabi ne?
To, ba ku ce na'am ba ne. To, wasu suka ce wahum wa wahima qailuhu qala Basratu hadha majhulun. An fara samun matsala kuma. Basratu ma majhuli ne. Wato kar ka sa majhuli a lugha. Kullum ina tabbatar da wannan kullum. Majhulin lugha mutumin da ba san ko waye ba ne shi. Da ba san kowaye ba arabu akan wa'annan suna a marwaitansa dai kaɗan ne. To, walahu illatun ajiba. Walahu illa ajiba. Shi yana da illa na bala'in mamaki. To me za mu yi da riwayansa? To, ka faɗi daidai. Wahiya annahu hadisu yarwihi Ibn Jurayj an Safwan ibn Sulaimin daga Sa'id ibn Sayyid da Ansari. To gashi dai abin da za mu tafi kan fiqh kan shi jama'a. Ya fi mana sauƙi. Wa qad ishtamala ala arba'ati ahkamin. Hadisi ne yana ɗauke da hukunci huɗu. Na farko, wujubu sadaqi alaihi. Aka ce zai ba da sadaki. Ku rige min wannan. An ce ya auri mace ya same ta da ciki amma ya ba da sadaki. Sadakin da ya bayar na halatta ta. Ku rige? To, don za mu tafi aiki ne na fiqihu akai. In kuma so kuke mu ce to. Wa huwa zahirun, wannan ka bayyane yake. Wannan magana haka take wai. Domin musulunci bai yadda ma wani ya sadu da wata mace a duniyar musulunci illa sai ya ba da wani abu na sadaki. In bai haka ba zina yayi. Yawwa, wannan gyaran yayi kyau domin saboda aw ma malakat aymanukum, wannan yayi kyau. Mun karɓa. Wani ne ya ce sai dai ko in ya saya, muka ce haka ne. Wannan kan muna riƙe da wannan maganan kuma duk mun haɗu kai. Lallai baya halatta ga mutum ya sadu da mace sai ya ba da sadaki, sai dai ku in sayin ta yayi. Wata istisna'i ne mai kyau. Sai ya ce li'anna alwada fihi ghayatuhu an yakuna wad'u shubha. Domin ai iyakan duk abin da za a ce bayan an ɗaura auren a ce wannan saduwan da ita ba haramun ba ne illa iyaka shubha ce, to ko shubhan ai sai ya biya. Sai ya ƙara gaba ya ce wa illam yasihha nikahu, duk da dai auren ba ingantacce ba ne amma kam sai ya biya. To yanzu abin da muka tsinta a nan, idan irin haka ya faru aka yi aure aka samu rikici ko ruɗani cikinsa na rashin halaccinsa, na farko dai ta cinye sadaki, na biyu auren ya ɓaci, na uku kuma ba zina yayi ba, kuma ba aure ba ne. Wannan shine shubuha. To na biyu kuma ɓacin auren. Mun ce dama in dai mutum ya aure mace akan ciki to auren ɓatacce ne. Wasu ma suka istibadin su kulliya da shi da ita sai dai su kaɗai ne suka rage a duniya sai su sake zinan kuma, amma ba dai aure ba. Wasu suka ce a sassauta, za ku ji wanda suka sassauta. Me yasa aka haramta aka ɓata auren? Saboda akwai hamlu zina. Saboda mutum fa bai ɗaukar ruwansa ya je sha da bishiyar wani. Abin da suka ce kenan. Wannan kinaya ce ta yi kyau sosai. Musulunci na da iri wannan abu na kara. Ko ba ka gane ba kai ka sani. Wa qad ikhtalafa fi nikahi zaniyati. Shin zai mutum ya sani mace tana zina ya halatta ya aure ta? Wannan akwai saɓani. Domin idza ja'aka almu'minatu yubayinaka ala an la yushrikna billahi shay'an wala yaznina. To nan an kamo fa wurin fa an zo gun fa, domin an ce in sun zo da niyan tuba yanzu sun daina zina, sun taɓa yi? A sun taɓa yi mana, sun zo za su tuba? Ala an la yushrikna wala yaznina, sun ce daga yau mun tuba ba za mu sake yin shirka ba, ba za kuma mu sake yin zina ba.
Shin za a aure su daga baya? Na'am, za a aure su. Fa bayi'hunna wastaghfir lahunna Allah. Ka karɓi wannan mubaya ta su, ka nema musu gafaran Allah. To tunda dai laifi ne sun yi sun tuba, na me ko ba za a aure su ba? Kaga dai wannan kaulin zahiri ne cewa akwai ihtimalin auren mazinaciya. To wa zai aure ta? Mazinaci? Azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika, wa zaniyatu kuma la yankihuha illa zanin aw mushriki. Sai wato sai tuba, sai wanda ya tuba. Ita ta tuba, sai can a je haɗa ta da wanda ya taɓa yi shi ma ya tuba. To daga nan sai a yafe na bayan, sai a wanke su, sai su ci gaba da rayuwarsu. Nan wannan ka ya faru da yawa. Haka ne? Don duk mutumin da ya laifi, komai girmansa, in ya zo ya ce na tuba, Allah kan karɓansa zai. To Allah ya karɓe shi, shikenan, je ka ƙyale shi, kai ka karɓe shi mu gani. Me zai cutar da shi? Ba abun da zai cuce shi. Da Allah bai buɗe wannan ƙofa ma ba, musulunci ya takura mu, inda ba za a yi laifi a karɓa ba. To mu je. Na ji baka taɓa yin zina ba, amma ka taɓa yin laifi ai. Kana neman a yafe ma aka daga baya. Kuma a Suratul Nur Allah madaukakin sarki ya ce wala taqbalu lahum shahadatan abadan, kar ku saka kuma karɓan shaidan su, ai wa'annan mutanen fasikai ne. Sai Allah ya kawo istisna'i kuma, illal ladina tabu min ba'd zalika wa aslahu inna Allaha ghafurur rahim. Allah ya nuna zai karɓa ko bai nuna ba? To badalla. Wa qad ikhtalafa fi nikahi zaniyati fadhahaba madhhabu al-imam Ahmad ibn Hanbal annahu la yajuzu, annahu la yajuzu tazawwujuha hatta tatuba. Ba yawwa, in ta ce na daina daga yau kuma ba zan saka yi ba, ka aure ta malam, ba matsalan komai.
Wanda ba mazinacin ba.
Na'am, na'am, wa kunna ya gani? To abu ga duhu, waye ne faɗi wannan? Sokotawa ne suka ce abu ga duhu ne ka? Wace waƙiya ce kun tuna me ya faru? Wasu kuce ce abu ga duhu. Mara yau kuma ta kanka gabi. To na to Allah mana gafara. Wa tanqadi iddatuha, to nan ne matsala ta biyu, sai ta tuba kuma iddata ya ƙare. Wannan shine ra'ayin Imam Ahmad, yayin da Imam Shafi ya saba mishi kan matsala ɗaya, yadda akan matsala ɗaya. Ko shi Imam Shafi rahimahullah ya ce in ta tuba bismillah, amma magana idda mu ba ma yadda da barin wannan damar. Wanda bai ji tsoron Allah a farko ya zina ba, in sun shagu don ya zo ya ce ya tuba, wa zai yadda? Tsakaninsa can da Allah ne, amma mu har yanzu muna tuban su. Saboda haka kawai a yi sauri a yi auren. Don me? Don ya zama saduwar da suka yi yanzu suna yin ta ne ta shari'a, kar su kuma koma abin da suka yi da. Wannan magana sai aiki masu hankali ne sosai. Domin me? Mutumin da ya saba abu ya ce ya tuba, to fa sai ya samu ƙarfin imani sosai ne tukunna ba zai iya komawa ba. To yaushe ka tabbatar? Yasa Imam Shafi ya ce in an samu haka, to maza maza a lallaba kawai haɗa su. So wannan kuma nafsu shay, idan mutum ya yi zina, Allah ya tsare, ba ma son yaɗa wannan maganan ma sosai. Idan mutum ya yi zina da mace, to kar a tsaya kamar da Malikiya suka ce sun yi zina da ita, amma kuma yanzu za su yi aure, sun yadda za su yi aure. Malikiya ta ce da Ahmad kenan, sai su je tukunna sai a raba su, sai ta iddan abun da ya sa ɗin nan tukunna, domin gudun kar ne ya zama cikin wato ruwan halal zai haɗu da ya garwaya da ruwan haram. Wannan shine fiqihun da yake cikin Malikiya da masabar Hanabila. Imam Shafi ya ce abun da muke gudu, wannan ku saddu zari'a kuke yi, mu kuma muna guje ma me sake afka ma haramtaccen abu. Saboda haka a lallaba kawai a rufa rufa, ku tafi can ku je ku yi ta yin shi a halacce. Ban san wanne za ku zaba ba, amma fa a comment section za mu haɗu.
To, mas'ala ta biyu akan wannan hadisin, abin da yake tattare da shi, duk da rashin ingancinsa a abin nan, amma kuma akwai fikihu cikinsa. Wani abin da yake so kenan ya gwada mana, ba duk wani abu radda ya zama na ya raunana za a kuma rasa ɗaukan wani abu na fikihu a cikinsa ba. Mafhum? Wato gashi dai ya yi rauni din, amma kuma ya za mu yi da shi in ya faru? Wannan shine abin da za mu tsinta a ciki. To mu je. Ko mu bari sai ya faru sai mu nemi yadda za mu yi da shi? Famata tazawwajaha qabla tauba aw qabla inqida'i iddatiha kana nikahu fasidan. Mutumin da ya tadda mace da ciki, in ya aure ta kafin me iddanta ya ƙare, ko kafin ta tuba, wannan ma yana faruwa. Wani ya zo ya ce ma, kana tare da mace kaza, eh, ina gani fa tana yawo da saurayi ne, kai wataƙila ma a kawo ma kyamara, amma so kuma ya riga ya shiga. Kuna ji? To sai ka je ka same ta, ga abu gashi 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 abu, da ce to na tuba, ba zan kuma yi ba, na ɗaukan maka alƙawari. Kaga nan kam ai ta tuba, ta furta ma, yanzu tsakaninta kuma da Allah ne ya rage. To ka ji wannan labarin, baka je ka same ta ba, kai watsi da labarin da aka baka, sai kuka yi auren. Kaga ka yi auren ne kamun ta tuba, kuma kamun tanqadi iddatuha, wanda suka sanya idda kenan. Yace wannan auren ya ɓaci kenan a mazhabar wayannan mutane. Allah sa muna tare. To wa yufarraqu bainahuma, kuma ba maganan kawai an bata auren ba, ba za su sake auren ba, kuma ba za su kuma sake auren ba su dai kam. Wasu malamai suna cewa ko su kaɗai suka rage a duniya ba za su yi aure ba, wato shi kaɗai ne namiji, ita kaɗai ce mace. Ya ce to wannan kan wa zai hukunta su? Wato wannan shi ake ce masa mubalaga, kaiwa a ƙure wajen hanawa. Na mene? Na waje? Mark ɗin baya, wannan ne baya, wannan ne baya. Ko za mu saya ne jama'a? Mun ga abun sai kullum kamar ya ƙi ƙarewa, kamar me ake cewa? Kar ka damu kai kam, yanzu ka yi magana, mu dai iya nan muna ji ai. To mu je. Wa hal iddatuha thalathatu hiyadin? Ga mas'ala ta uku. Shin irin wannan ita ma iddarta sai ta yi jini uku? Tambaya. Ko me za ku ce kafin mu samu amsa? Ko dai Taman Suleiman ya ce zai faɗa ai. Ya ce akwai amsa a gaba. Akwai amsa a gaba ko? Ala riwayataini anhu. Ahmad fiska alƙibla biyu yake da shi, sin biyu ya amfani da shi a wurin. Ɗaya zai yi, ɗaya ba zai yi ba. Sai mas'ala ta huɗu. Kuna bina da girgin kuwa? Akan abu guda ɗaya tukun fa. Ko ya gobe. Wa mazhabu thalathati khilafan li Abi Hanifa, in kun ji haka. Wa mazhabu thalatha ana nufin Malik rahimahullah, Shafi'i da Ahmad. Su kam annahu yajuzu an yatazawwajaha qabla taubatiha ma. Kun ji wata sabuwa? Qabla taubatiha. Amma yayin da Ahmad ya ce bi butlani nikahi qabla tauba, aw bi fasadi nikahi qabla taubati wa qabla inqida'i idda. Kuna riƙe da matsala guda biyun nan? To. Famana'ahu Malikun rahimahullah. Famana'ahu eh? Ihtiraman Malik Ina gudun kar in haɗa maganganun ne. Annahu yajuzu an yatazawwajaha qabla tawbatiha wazina la yamna'u indahum sihhat al-aqdi. Su ukun suka ce ai zina baya hana ingancin a ɗaura aure, domin la me la yuharrimu zina halal, ko la yuharrimu zina halal. Suka ce ai za a yi, sai dai ko akwai abu da su ma suka ce ko da ko an ɗaura auren ba saduwa. Kaga wannan ma wata karkiya ce aka sa a tsakiya. Me yasa aka ɗaura wani abu daban, me yasa aka hana saduwa wani abu ne daban. Kama lam yujib dardiyanuhu fasquhu, summa ikhtalafa haula'i fi nikahiha fi iddatiha. Suka saɓani akan aurenta cikin idda. Wato wancan mun gama maganar tuba, yanzu mun koma magana mas'ala ta biyu. Za a iya ɗaura mata aure tana cikin idda? Famana'ahu Malikun. Maliku ya ce ba a ɗaura aure cikin idda. Wannan shine mashhuri a cikin mu. Me yasa Imam Malik ya ce ba a yin ɗaurin aure cikin idda? Sai ya ce ihtiraman ne lima'i zauji. Akwai alfarma. Ya sadu da mace, ruwansa na tare da ita. Idan fa aka zo aka ɗaura aure, wani ma zai zo sa nasa. Fa yaxtalidul ma'aini. Malik, Allah ya saka musu da alkhairi. Wasiyanatul ikhtilad nasabi as-sarih, ya ce wannan kuma fa in an yi garaje fa, duk sanda wani ya shuka, kai kuma kake ban ruwa, to ya zama abu guda ɗaya. Kuma wannan hadisi ya hana shi ƙarara. Sai da waiwai harkar nan. Wato ba mutum ba zai sa kansa kawai gaba ba, wato gaba da baya, kudu da arewa, gabas da yamma, zaka dinga tafiya sannan ka iri wannan hukunci. Wa dhahaba Abu Hanifata wa Shafi'i ila annahu yajuzu al-aqdu alaiha min ghairi inqida'i iddatiha. Imam Abu Hanifa da Shafi'i, wanda ma ba su saba haɗuwa kan matsala ba, yau ga su Allah ya haɗa su a nan, suka ce fa zai yi fa halal ne a ɗaura musu aure ko iddan ma bai ƙare ba. Sun makhtalafa, sai biyun suka saka kuma rabuwa akan mas'ala. Faqala al-imam Shafi'i yajuzu al-aqdu alaiha wa in kanat hamilan, ko da da cikin ma ya halatta a ɗaura auren. Me yasa? Li'annahu la hurmata li hadha al-hamli. Wannan cikin abin banza yake, wato shari'a bai yi itibari wannan cikin ba, tunda cikin zina ne, wato kaman ba shi ne shar'an, ko ba ku fahimta ba? Lalle akwai shi a zahiri, amma a shari'a ma akwai shi ne cikin? Tunda ba shi, me zai hana daura aure? La haula wala quwwata illa billah. Wato ban taɓa samun abun da ya burge ni kusa kusa nan kamar wannan matsalar ba, shi yasa na tsaice ku akan ta. Na tabbata wasu ma sun kosa yanzu akai. Na matsalar ta faranta min rai matuƙan gaske. Wato akwai zurfin ilimi a cikin harkar. Yanzu da abin da su Imam Malik suka faɗa magana ihtiramul ma'i ɗin nan, ta yaya za ka tuna akwai wanda zai iya shigowa ta ciki kuma shi kuma ya kawo hujjansa ya ture ya samu gun zama, aƙalla dai su zauna tare a kujera ɗaya? Ya za ka yi wannan tunanin? Amma ga Imamu Shafi'i ya ce wannan a shari'a cikin halal ne cikin, amma akwai shi ne a shari'a? To tun da ba shi ne, mai zai hana abun da ya halatta? Wa qala Abu Yusufa, waye Abu Yusufa? Almajirin Abu Hanifa, za a yi reshe kenan. Abu Yusuf al-Qadi ya ce da shi da malaminsa a cikin riwayoyin Abu Hanifa guda biyu, la yajuzu al-aqdu alaiha hatta tada al-hamla. Yawa, kaga an samu wani hasken kuma. A'a, a bari dai wannan ruwan wani kam a sauke shi tukunna, sannan tifan ta sake ɗiban wani kuma. Na in ba ka ba kuma a kai shi wani gari a ɗaure shi. Ni abun dole ne, kamar ba hukuma. In an gane kawai aka gaya abin a kama shi a sa shi a fursuna kawai sai ya fita. Tunda ya san cewa Yana fitowa zai aure ta, ba zai ji zafin fursunan ba ma sosai. Wataƙila ma a kai shi a fursuna ya je ya tuba ma, ya fita harkanta, ya je ya nemi wata, ita kuma ta auri wani. Amma dai su suna yi ne ihtiyadan. To ya in hakan kuma bai yi ba, aka bar su suna rayuwa tare? Wannan shine ihtiyadi. Kaga dole a yi maganan wannan din, saboda in ya faru ba ya zai sai ce ko yaushe ne kawai za a kama shi a je a kulle shi, yadda kuma duniya ma ta samu sake yau ɗin nan. Da Allah jama'a ku duba wato yadda girman zina yake a musulunci. Duk wayannan maganganun nan don an yi zina ne ake wayannan abubuwan ko? Don da wannan aure aka samu shi wa zai cece ku nan? Amma saboda zina bai da mutunci a cikin musulunci, yadda ya zama kuma ado yau. Amma dai gun Allah da manzon Allah abu ne maras mutunci, mummunan abu, kuma fahisha ce. Allah ya ce fahisha ce. Domin me? La yajuzu al-abdu hatta tada liyalla yakuna zawju kad saqa ma'ahu zar'a ghairihi. Kada zama kana ban ruwa ga shukan wani. Wani hannabiyu an tada masibata al-hamil hatta tada. Annabi ya hana wacce ta je ta yi abun nan cikin shege, kar wani ya kuma sake saduwa da ita sai ta ajiye wannan kayan da ta ɗauka tukunna. Wa ma anna hamlaha mamlukun lahu, fal hamilu min az-zina aula alla tada hatta alla tuda hatta tada. Duk wanda ta ɗauki cikin shege, kar a sadu da ita har sai ta ajiye. Li'anna ma'a zani wa in lam yakul lahu hurma. Kaga ya koma magana Imam Shafi, ko da muƙaddara bai da wata alfarma shi wannan ruwan na zina, fama'u zauji ai shi muhtaram, shi wannan wanda ya aure kam na san ai yana da alfarma. Ta yaya za a haɗa abu mara alfarma da mai alfarma? Wannan shine Abu Hanifa kuma dukka da yayi akan wannan matsala. To Allah ya saka musu da alkhairi. Fa kaifa yasughu lahu an yukhallida ma alfujuri? Ya zai yi haɗa ruwan banza da na arziki? Magana ta kyau, hankali kenan, magana hankali ce. Wali anna nabiya, kai ƙara ma akan wannan, duk wani hujjojin Abu Hanifa ne. Li anna nabiya sallallahu alaihi wasallama hamma bilani alladhi yuridu an yada amatahu alhamil min ghairihi. Wani mutum da ya zo ya ce ga wannan baiwa ta ce, amma ta je ta yi zina da wani, ni kuma ga shi dama na saye ta ne don na amfana da ita. Annabi ya ce kar ka yi. Kuma ya himmatu da zai in ma wancan ya matsa ya ce to tsinuwar Allah za ta faɗa kan shi. Kaga wannan hujja ne gun Hanafiya cewa ba a la yukhtaladu ma'ul fajiri wa ma'ul barri. قال أبو حنيفة رحمه الله في إحدى الروايات الأخرى يصح العقد عليها ولكن لا توضع. To mun ji in naftari in an matsa sai an ɗaura auren, to kasu sadu. Don dama ɗaurin auren da aka hana ne, an hana shi ne don me? Don saduwa. To bismillah, ɗaura auren amma a hana saduwa. Kaga an rage hanya ko? Wannan fa fiqhu ne na Abu Hanifa. Dama malaman fiqhun duniya suna cewa baiwa da Allah ya wa Abu Hanifa a fiqhu, Allah bai taɓa irinsa ba a zamaninsa. Wannan kam da wanda suke gaba da shi da wanda suke shiri da shi, duk abin da suka faɗa kenan. Matsala in dai ya tauna ta, to ba mai sake shiga kuma. In kuma bai tauna ta ba, bai ce komai kanta ba, amma yana nan, ka zo ka faɗa wani abu, to za ka tashi a tushen babu. Don nakan zai tashi. Zai tada ita, ya ce a wannan ai ba a yi tunani sosai ba kai. Don da a yi tunani kuma ci komai nasa a faifai yake. Zai kasa ma ci a tire ne ka gani. Eh, to ya ka gani kai? Wannan ya rage naka. Inda kana da hankali sai ka karkata duk inda yake zuwa, domin aikin hankali yake yi. To shi yasa mafi yawa ya samu matsaloli da yawa da malaman hadisi da yawa a lokacin da ba sa da zurfin fikihu. Domin me? Kullum za su zo su faɗi fatawa, sai zai warware ta. In ya gaya mutane kuma sai su kabbara, sai su riƙe nashi, saboda sun gane. Eh? Ta fi kwanciya, nitsuwa a cikin rai. To wayancan ɗin kuma ka san ɗan adam, ko da akan ilimi ne, ba kullum mutum zai dinga jin daɗin haka ba. Ka yi a tayar, Ka sake kuma yi a tayar. Ya zama kamar kai ba malami ba ne fa, kai ba malami ba ne, har kana ɗari ɗari yi. To sai ya zama na abun sai suka fara shiga a hankali a hankali. Ka da labar wannan mutum ya zai ga hadisi sai ya sake shi ya yi amfani da hankali. Ya ce dama ai hadisi na masu hankali ne, an gaya ma na mahaukata ne. To haka aka dinga suka wannan ra'ayin, ana cewa su Abu Hanifa yana barin hadisi sai aiki da hankali. Shi a'a, ba barin hadisi ne aiki da hankali ba, hadisin ne zan sa ma shi a hankalce. Kai sai ka ɗauka ko da lafazi, kana ganin lafazi ƙarara, zai ce a'a, wannan lafazi in ka kaddara kaza, abin da na faɗan nan zai yi a cikin lafazin, kuma lafazin bai hana kaddara wannan maganar da na ce ba. Allah sa an gane. To jama'a, mu karkare nan ko don muka gano sun yawa gaskiya, mu ajiye su anan. Yanzu an mun samu fa'ida kaɗan ko. To mu je babun fil qasmi bainan nisa'i. Wannan mas'ala ce ita ma mai zaman kanta. A ina yake? A abin da yasa ban karanta shi ba, wannan din ne ko mun daɗe akan shi, mun yi faifaye dukkan abin da yake, shi yasa a sane nake ko dai bagin ne kawai yake sha'awa. Mun zo maganan jama'a, rabo kasafi tsakanin iyali. To Allah ka tsare mu, Allah mun tuba. Abu Dawud da At-Tayalisi, wato Abu Dawud ya karɓa gun Abu Dawud, As-Sijistani ya karɓa gun Tayalisi. Tayalisi nan bala'i ne a cikin harkan ilimi. Kuna sane kuwa? Wannan yare matasa ne ko? Bala'i ne, saboda a hadisi sanda Tayalisi ya rubuta a hannunsa fa mujalladi 200, ko da mu ce juzu'i 200, Abu Dawud da Tayalisi. Su Abu Dawud da suka san waye Tayalisi, ba mu ba. Amma da kaga shuhurar Abu Dawud da Sijistani ya fi na Abu Dawud da Tayalisi. To amma in ya kama muna faɗa wannan magana, shi ma ke bakin mu zai yi, saboda ya san waye Abu Dawud da Tayalisi bari da gaske, don ya san kimansa da capacity-sa. Amma da yake mu wancan din ya dan mana baya kaɗan, wannan ya zo daga bayansa, Allah ya ɗaga littafi ya yada, amma shi wancan din ya san matsayin wannan, ko wannan din ya san matsayin wancan. Daga Hamamu, daga Katada, daga Abu Nazari dan Anas, an Abi Bashir ibn Nahikin, daga Abu Hurairah, daga manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man kanat lahu imra'atani famala ila idahuma ja yawmal qiyamati wa shiqquhu ma'il. Wanda ya auri mata biyu sai ya karkata duka, haka za ku fassara shi, sai ya karkata duka na dukkan karkacewa. Wato in haka ne, fala tamilu kullal maili bai da ma'ana kenan. Amma tunda kullal maili ne, izan fa juz'ul maili la mahalata, dan adam ne. To duk mutumin da ya auri mataye guda biyu sai ya fi karkata zuwa ga ɗaya cikinsu har ya fita harkar wayancan ɗin, kaman ba sa nan, to zai zo ran tashin kiyama an canje gefensa ɗaya. An gaya ma haka magana za ta tsaya na yau an fara ne don za a yi hisabi akan wannan case ɗin. Allahumma stur auratina, Allahumma stur auratina wa amin rawatina واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا عن شمالنا من فوقنا ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. Allah ka tsare mu. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد عن أيوب عن أبي قلابة عن عبد الله بن يزيد الخطمي عن عائشة قالت: كان رسول الله يعدل. Manzo Allah shugaban adalci kenan. Faman alladhi ya'dilu idza lam ya'dil Allah wa rasuluhu? Saboda haka mu auna annabi tukunna kam a mizani mafi cika na adalci a dukkan bangarori. Kai shine shugaban adalci, kai shine wanda ya gwada wa duniya adalci. To saboda haka babu ranar da za mu tumi manzon Allah da rashin adalci. Shine shugaban adilai, shine ma'anar adala. Manzon Allah shine ma'anar al'adala. Ummul Mu'minin Aisha tace annabi na adalci, in ya zo raba abu, in ya raba sai ya yi addu'a: Allahumma hadha qasmi, Allah ka zama shaida, fi ma amliku, wannan iya abun da na iya kenan, Wato yana nufin abu da za a yi a zahiri na rabo, wannan kam sai an ɗabbaka. Fala talumni fi ma tamliku wala amliku, yani alkalba. To Allah, kada ka kama ni da laifin abun da kai kake da iko kansa ba ni ba, shine zuciya. Wato ya nuna ma dukkan ayyukan Annabi a aikace kam, in banda abun da yake cikin rai, dukkan su adalci ne, la a gida la a waje. Ana khairukum khairukum li nisa'ihi wa ana khairukum li nisa'i, alayhi salatu wassalam. Wannan shimfiɗa muke yi jama'a, ma'anar adala. حدثنا أحمد بن يونس حدثنا عبد الرحمن يعني ابن أبي الزناد. To Abdurrahman ibn Abi Zinad, in ba mun samu hadisin nan ta wata hanya ba, yana da matsala sosai. Kasan ɗan adam ne. Yadda muka ce Abu Dawud da Dayalisi bala'i ne a wajen ilimi, shi kuma wannan bala'i ne wajen matsala. Abdurrahman Abu Zinadi gashi babansa sika ne na ƙarshe. Abu Zinadi ba shi kuma wancan ne zaka iya cewa shi ma na ƙarshe ne a wancan ɓangaren. An Hisham bin Urwa ta an abihi qala qalat Aishatu Ummul mu'minin, tace yabna ukhti, ya kai dan yar uwata Asma'u kenan ko, kana Rasulullahi la yufaddilu ba'dana ala ba'd fil qasmi fi mukthihi indana. Allahu akbar. Kun san hadisin nan da hadisin Hisham bin Urwa ne yana da matsala da shi ko? Amma maganan da ya faɗa a nan, wannan ita ce zahirin manzon Allah. Waye ke ba da wannan labarin? Mai ɗakinsa. Ta ce fa manzon Allah fa ba fifiko fa da yake nuna mana a cikin gida. Kun ji jama'a? Ba fifiko. Ita kuma ta faɗa da bakinta, Annabi baya fifita sashe kan sashe a cikin gida a iya zamansa da ke yi da mu. Wa kana qalla yawmun, kaɗan ne, illa wa huwa ya ɗufu alaina jami'an. Annabi na zuwa wannan ɗawafin da kuke ji jama'a na ban girman gaisuwa ne. Kowace mace zai zo ya shiga ya same ta, to an tashi lafiya, ya gidan, ya ake, ya kaza, ya kaza, sai ya fita ta kowace. Wannan shine karamcin manzon Allah. Fayadnu min kulli imra'atin, ga maganan da ta burge ni, domin akwai akasinta har mutane sun fara ɗabbakawa. Kun ji? Ummul Mu'minin Aisha tace Annabi zai zo kusa da kowace mu cikin mu, amma fa ba ya taɓa kowa. Wannan shine adalci ko ma kowa shine adalci ya fayadnu lakin min ghairi masis, ba wani magana taɓa wani. Kaga kenan wancan hadisin da yake cewa zai zo ya sadu da mu da wanka ɗaya, ga kuma wani hadisin yana kore shi. In ka auna su biyu, wanne ya fi ɗabbaka adalci cikin su? Tsakani da Allah jama'a. To mu je. Hatta yablugha ila allati huwa yawmuha. Zai zo ya gaishe da wannan zawatul khudur yake ce musu, masu ɗaki. Haka manzo Allah yake, assalamu alaikum masu ɗaki, zawatul khudur, da girmamawa. Ya gaida wannan, ya gaida wannan. Wannan shine adalci, shine zaman lafiya a gida. Har sai ya zo ɗakin da yake ya zauna a gunsa, alaihi salatu wassalam. Dan Allah jama'a, adalci ya yi nan ko bai ba? Lamarin manzo Allah yayi jama'a. Fa yabitu indaha, sai kwana nan gunta. Wannan shine tsarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala qad kanat Saudatu bintu Zam'ata hina asannat fariqat an yufariqaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Tace ya Rasulullah, yaumi li Aisha. Fiqhu mai kyau yake kawo wannan. Ita wato Saudatu bintu Zam'a ita ce matar manzon Allah ta biyu a rayuwarsa. Da ya auri Ummul Khadija, ya zauna da ita zaman Makka duk da aka yi, Allah ya ɗauki ranta. Irin daɗin zama da ya ji da Ummul Mu'mina Khadija bintu Zam'a, Khadija bintu Khuwailid, da ya rasa ta, Malaman tarihi sun ce kusan shekara 2 ya zauna ko ɗaya da wani abu bai sake tunanin aure ba, saboda alhini ko. Daga ƙarshe sai wata mace ta zo ta same shi, musulma ce, sahabiya, ta ce, ya Rasulallah, ga wata mace babanta musulmi ne, ita ma ta musulunta ko ba ta da miji, me zai hana ka aure ta? Ya yi shiru alaihi salatu wasalam, bai ce komai ba. Wancan matar ta kuma dawowa, ta ce, ya Rasulallah, na marar ta ba ta nasara wancan ba. Ta ce, ya Rasulallah, to in kuma karamar mace kake so ka aura, ga Aisha yar Abubakar. Kaga ta kawo tallan mutum biyu. To malaman tarihi suka ce duk auren manzon Allah ya yi shi ne da hadafi, ba da sha'awa ba. Don mai sha'awa bai dinga auren zawarori, mai biyan buƙata da wasa kawai ai ba zai dinga yi ba. Masalih ne a aurukan annabi duka. Kai, na ga wani malami da ya ce duk wata kabila, kai kabilu daban-daban ya dinga auren ma, saboda son jawo su cikin musulunci yake. Domin mutanen da suke da kabilar su suna surkan annabi, za su yi alfahari da wannan kuma za su yi ba? To da wannan ne manzon Allah ya ci gaba da aurensa. Saboda me? Shi duk abun da yake yi, kul inna salati ne kawai, wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. To manzo Allah ya karɓi wannan shawarar, sai ya aike ta. Shi yasa malamai suka ce ya halatta ma mutum ya sa mace gaba a wajen neman aure. Kai, an ma fi samun dace a fara sa mace kamun dattijai su fara shiga cikin lamarin. Don
Haka abu mai warwaransa sai ita ce kuma ta fi hikima, kuma shiga cikin gida take yi, ta iya zuga kuma. Mata kuma da kake ganin su zuga, suna da karɓar zuga. Aure nawa aka fasa?